Mata 'yan uwana, ku yi haƙuri akan mu zan yi magana ga baki ɗaya, ku yi haƙuri, aiki ya biyo ta kanku. Saboda abu ne wanda yake ci min tuwo a ƙwarya, nake son in ba mu shawara a kai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci ba, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk wanda wannan maganan zai ɓata rai ta yi haƙuri ta yafe min. Sannan kuma ina son masu yi su sani, waɗanda suka san na san su kenan a zahiri, wallahi kar kowa ta tsargu, ba da ita nake ba. Saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewar ɗabi'a ta ce ko in tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawarar ta daina nema, ina bata shawarar ta ki daina wahalar da kanki. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikinta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai waɗanda Allah ya ba su natural suna da shi. Akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba. Waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi sun nuna duniya cewar suna da shi. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirin ta tsaf tsaf. Wallahi kar ku yarda da shi 100% ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta. So idan ka auri mace ka ganta da wannan irin dirin, kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi, ka saka ma ranka cewar zaka iya idan ka aure ta, idan ka zo ka kalli cewar babu wannan abin da ka aure ta domin shi, ka sa ma ranka zaka iya haƙuri ka zauna da ita a haka. Mata, mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu. Za mu yi wannan kwalliya da menene dan mu burge namiji, mu yaudare shi mu aure shi. Bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka ba ne, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure. Ƙarshe ma ya zo ya sake ki saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba. Kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki. Kwana kaɗan ya zo ya gane cewa ashe fa duk ƙarya ne, duk bula ce. Sai a zo a yi ta samun matsala. Mu ta takurawa kanmu, muna matse cikin mu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Wata wallahi idan ta saka wannan kayan ko zama ba ta iya yi, ita da zama sai dai ta tsaya idan ma event ta je ko kuma wani abu, ba ta iya komai da za ta zauna ta sake, sai dai ta takura kanta ko kuma ta tsaya a tsaye. Sannan na tabbatar da cewa wannan yawan matsa cikin da muke yi, mu saka yadda mu ɗaure cikin mu, mu zo kuma mu sake saka kaya matsatsi a kai, na tabbatar da cewa da ni ba likita bace, ku yi haƙuri likitoci, kar ku tuna muku karambani. Wannan yawan matsa kayan cikin da ake, na tabbatar da cewa tunda ba haka ainihin cikin yake ba, na tabbatar da cewa sai ya ba mu jikin mu matsala, tunda ba haka Allah ya halicce mu ba. Mostly masu raba dare ne mu, a wannan daren za mu yi ta ciye ciye, mu ci wannan mu ci wannan, wata ma ba ta tashi girka wani abin ta ci sai tsakar dare. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da ɗan tumbin nan, muna da ɗan ƙiban nan, muna da ɗan ba mu da ɗan shape ɗin nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewar kaso 90 ɗin ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su haƙura su karɓi abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewar yawanci ba ashe matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su haƙura su karɓa, saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ina muku fatan alkhairi. A yi haƙuri, na taso daga bacci ne. Na zo in closing wannan matter ɗin na cikon soso, shi kaɗai ne za mu closing ɗin shi yanzu. From my side, wannan shine last episode of this matter na cikon soso. Amma sauran cikon da ake yi su ma idan ta kama mu biyo ta kansu, za mu biyo ta kansu. Yanzu za mu ƙara saka CCTV ɗinmu mu gani, wala Allah da aka yi zancen wancan cikon, kila wasu za su ɗan kiyaye wasu cike-ciken da ake yi. Tunda dai mun gane cewar kun fi gane irin wannan faɗakarwar fiye da wanda malamai magada annabawa suke yi. Malami ya yi wa'azi a ci masa mutunci, a zage shi, a ce hassada yake, to wace ce kuma wata banza wata Aisha Umar da bata da ilimin komai a kanta? Dan na faɗa an ce hassada ce ko kuma an ce menene ko an yi zage ni, dama malamai ma kuna musu, malaman gaske, balantana ni ba malama bace. Abin da na san ɗabi'ar mu ce mu mata muna yi shine. Sannan kuma wasu suna cewa hassada, hawa dan Allah. To a cikin waɗanda suka tsargun, gaya min wacce zan yi hassada da ita. A yi haƙuri, amma afuwa, ba na alfahari, ni ba kowa bace, ba 'yar kowa bace, ban kuma taɓa fitowa na ce ni wata bace. Amma a yi haƙuri idan na ɗan yi alfahari a haka saboda in ba da point ɗina ne a gane me nake so in ce. A duk cikin waɗanda suka tsargu ko kuma waɗanda suka fito suna cece ku ce, a waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, Allah na tuba, babu wanda nake ganin ya fi ni, ballantana in masa hassada. Masu cewa kuma trending nake nema, wani trending nake nema, wani trending ne ya rage wanda ban yi ba? A Instagram ina da followers 1,800,000, a TikTok ina da 1,100,100. Faɗa min wani trending ne ban yi ba, me ya rage? Followers nake nema, ina da su. Duk wanda suke wannan magana, na fi ku followers, na fi ku, sorry, na fi ku komai a taƙaice. In short, na fi ku komai, ba zan yi hasada da ku ba. Kana hasada ne da wanda ya fi ka wani abu. Shine idan kana da ciwon a ranka dan kaga ya fi ka zaka yi hasada. Amma ta ya za a yi kai hasada da wanda kasancewar kai ne ka fi shi?
Mun fa sani fa, duk wanda ya fika ka sani. Idan ma kai ne ka fi wani ka sani, ruwanka ne ka yi alfahari da haka, ruwanka ne kuma ka gode wa Allah, ka roƙe shi ya baka ci gaba da kai da waɗanda ba su kai kaɗan ba. Babu wata ƴa ta isa mata hasada ga baki ɗayan ku, wallahi kun riga da kun sani. Haba dan Allah. Ni fa as far as uwa ba za ta taɓa yin hasada da 'ya'yan cikinta ba, ni wallahi tallahi ba zan taɓa iya fitowa ni in yi hasada da kowa ba. Kowa, everybody, ba zan iya hasada da kowa ba. Amma da Allah, idan an ji haushi sai a yi haƙuri a gyara. Wannan zancen fa kuma zancen cikon nan da ake fa tsinuwa ce fa akan masu yi din. Ba kuma ni na faɗa ba, Aisha Umar ce ta faɗa ba, faɗin Allah ne. Ni kawai dai na ɗan yi tsokaci ne akai a matsayina na mara ilimi akan abin, amma dai na san cewar haramu ne, na san cewar kuma tsinuwa ce akan wanda yake. Dan an fito an ce a gyara, ko kuma idan an ji haushi a gyara, sai abin ya muku ciwo? To a yi haƙuri, idan an ji haushi a gyara. Wannan maganan an san gaskiya ce, kuma alhamdulillah abubuwa da dama yanzu sun ƙara bayyana. Abubuwa da dama sun ƙara bayyana, hujjoji da dama sun zo cewar aure da gaske ne yakan mutu akan haka. To, mu dai gaskiya da aure yarinya ta je ta ɗan yi sati ɗaya biyu, wata ɗaya biyu uku, a dawo da ita sakamakon ciko da ta yi. Ƙwara idan an yi niyyar aurenta aka gane cewar yanzu ciko take a fasa. Tana iya yiwuwa wannan maganan da aka yi ya sa mutane su mai da hankali akan wasu hanyoyin da suke ganin ya dace su bi don su gane ciko ne ko ba ciko ba ne. Idan ka gane ciko ne, kaga cikon kana son shi a haka, sai ka ɗauka ruwanka. Idan kaga cewar baka son shi a haka, sai ka canja, ka ce ka fasa. Da a aure ki, ki je ki kwana kaɗan a da mana da ke, mu zo mu ci gaba da karuwa a TikTok ɗin muna ƙara yawa. Ai kwara a ce kawai eh ya gane ciko ne ya fasa. Kin ga dai ai ya fi kunya a ce ana auren ki kwana kaɗan da ke fiye da a ce baki aure ba, a ce baki samu miji ba ne ko? To da Allah a yi haƙuri. Neman suna, Aisha Humaira ta wuce neman suna. Ku yi haƙuri, kamar yadda na ce kar a ce na yi alfahari. Aisha Humaira ta wuce neman suna gabaki ɗaya, saboda waɗanda duk suka fito suka ƙalubalanci abin gabaki ɗaya gaba take da ku a komai na rayuwa. Idan kuna ganin cewar shigar banza shine wayewa, dan ni ban ɗauki layin ina son in yi ba ko kuma bani da ra'ayin yi, ya zama da cewar kuna gani na kamar irin ban waye ba ne ko kuma ƙauyanci ne ko kuma wani menene. Allah Ubangiji ya tsine wa wayewar kan da ake yin shi wajen shigar banza, mutum ya fito gashi nan da kaya a jikinsa amma kuma tsirara yake. Me aka ce? Cewa aka idan kun gansu da irin wannan shigan ku tsine musu. Abin da aka faɗa kenan. To ni me zan yi da shi? Idan duk wanda yake aikata zunubi a ɓoye ana sa mishi ran zai daina, Allah kuma zai iya gafarta mishi. Amma idan ka fito abin da aka ce wannan abu kar ka yi shi, ka fito kirikiri ka nuna kana yi a bainan nasi, ka nuna cewa baka jin tsoron Ubangijinka. Kuma dama an ce wanda baya jin kunya yayi abin da yake so. Idan mutum yayi abin da yake so, mu kuma bakin mu ba zai shiru ba, za mu fito mu faɗi abin da muke so. Idan batun trending, kuna ta cewa trending trending nake so, kwana biyu an yi shiru ba a jina. Ni wallahi tallahi da ajini da kar ajini da ina fito na isar da sako na ne post ina ni ko mutum 200 ne ma suka kalla, alhamdulillah, ƙwaya 200 ba sai dubbai ba. Views na fi ku samu, likes na fi ku samu, kowane abu dai da ya shafi dai media da kuke ganin dan ayi ɗaukaka ake zuwa ayi, ni ba sa'ar ku bace a wannan ɓangaren, ku yi haƙuri. Gaba nake da ku, kun riga da kun sani. To da Allah ku yi haƙuri. Kuma wani wajen da na saka kafa na na shiga, idan wayewa ce take kai mutum, ban isa in kai kaina ba. Sannan ku kuma idan jahilcin ku ne zai kai ku, wala har abada ba za ku iya zuwa ba. Idan abu ya zo ku karɓe shi, da shiru kuka yi wannan abin da ya ɗan lafa. Abubuwan da ake na ƙare-ƙaren suna da yawa, amma dai tunda mun lura cewa wa'azin malamai ne ba kwa ji, kun fi so a fito a bayyana irin wannan abin. Allah ya taimake mu, ashe kun fi ɗaukan irin wannan ɗin, sai a zo a yi muku. Ku yi haƙuri in faɗa muku irin waɗanda ake wa hasada. Wanda ya fika ne kake mishi hasada, ka ɗan ji hasada a ranka ka ce wani ya fi ni, dama a ce ni ce kaza. To ni gaba nake da ku, ku yi haƙuri. Ba ni na kai kaina ba, Allah ne kai ni, kuma bana alfahari. Allah ya yafe min idan wannan kalmar da nema na saba wa Allah. Sannan masu yin comment, duk wanda ya je posting ku je ku ce masa ciko store. Ku yi haƙuri, kamar yadda na faɗa a baya, ba kowa ba ne yake yi, amma dai masu yin sun fi yawa. Duk yarinyar da ta sake ta yi ciko, cikonta ya fito fili, ya fito ƙarara, ya bayyana a duniya cewar kun gane cewar wannan ciko ta yi, dan Allah dan Annabi ku je ku ce mata ciko store. Ta mutu bakin ciki ya kashe ta. Tunda bata ji, wanda bata ji tsoron tsinuwar Allah ba da manzansa, to kuma dan mun je mun ce cikon porn ta jawo shi, me a ciki? To hell with you. Idan an ji haushi sai a daina. Duk wacce kuka ga ta yi posting cikonta ya fito ya bayyana, tunda ban san ta inda zan faɗa kar muku gane ba, amma dai ku fahimci ana yi, ba lalle ba ne ku iya gane ta ina ne ake, ta ina ne ba a yi ba. In kuka fuskanci na yarinya ya fito sarari, cikonta ya bayyana, ko kuma ta yi shiga ta nuna gabaki ɗaya gabaki ɗaya ta bata da kunya, ko ta bar rabin surar jikinta a waje saboda hau, saboda ta ɗauki magana, Ku je ku ce mata tsiraici porn store. Idan yarinya ta fito da surar jikinta, ku je ku ta ce mata tsiraici porn store, in ta jawo shi ta daina. Misali, idan wannan gashin idan na kuka ga na saka, kuka gan shi yayi wani zaro zaro ya wuce hankali, wanda kana gani ka san cewa ba na Allah da Annabi ba ne. In kuka dama ku je ku ce eyelashes porn store, idan an jawo shi a gyara. Kawai ni abin da nake so masu comment su kara ma akan wannan abin shine, in kuka ga cikon yarinya ya bayyana soso ya zo yayi yawa, ku je ku ce mata ciko porn store, idan an ji haushi a gyara. Shine kawai ni abin da nake so. Irin wannan wa'azin shi suka fi so. Duk wacce ta ji haushi ta zage ni, to hell with you. Kun zagi malamanmu ma magada annabawa, ni dan banza. Ni ma mai laifi ce, ina aikata laifi kullum, a cikin sabo muke. Amma at least kana ƙoƙari kana ɓoye me kake yi, ba wai ka rinka fito na fito da Ubangijinka ba. In an muku magana ku kun fi kowa rashin kunya, ku ga tsageru. Wannan ciko da kuke zuwa kuke nuna, kuke cewa wasu suna cewa wai an ja musu zagi, an zagi iyayensu, an ciwa iyayensu mutunci. Ai kai ka jawo kanka, kai ka jawo iyayenka zagi, ba wani ba. Kin je kin yi shigan tsiraici, kin nuna cewa baki da tarbiyya a gida, an barki kina wannan shigan. In tare da iyayenki ke waje ɗaya, kin nuna cewa a gaban su kike wannan shigan ki fito, saboda mu in kika fito za mu ɗauka ai daga gida ka kika shirya kika fito. Sannan kuma abu ne fa na media, idan a gidanku, idan mamanki da babanki ba sa social media, tana iya yiwuwa kina da ƙanne, kina da yayye da suke yi, za su iya buɗewa su gani, ashe ba sai su tsawatar miki ba. Idan har kina da tarbiyya a gida wanda yake jin tsoron ki jawo iyayenki zagi, ki daina shigar banza mana, ki daina irin wannan abin da kika aka zo aka miki kika jawo shi. Daga gida kika zo da abinki, duk mai yin wannan abin daga gidansu ta zo da shi. Saboda idan dai har tana jin tsoron iyayenta ba za ta yi ba, saboda idan ba ta yi a gabansu sun gani ba, idan ta yi posting tana da kanne, tana da yayyi, yayyinta za su iya tsawatar mata kuma za ta iya ji idan har tana da tarbiyya kenan. Ni fa duk abin da na san cewar wannan idan na yi shi kiri-kiri Allah ya tsine min a bayyane a filin Allah, ina iyakacin ƙoƙarin na dai in ga na rage. Ban ce ni na kiyaye ga baki ɗaya ba, ina ragewa kuma ina fatan Allah Ubangiji ya sa in kiyaye fiye da haka. Allah ya shirye mu. Yau wadala daga ƙarshe ina roƙon masu cewa ciko store, kuna zuwa comment mutane kuna ce musu ciko store, da wanda yake da wanda baya yi, dan Allah ku rage. Duk wanda dai kuka fuskanci cewar baya yi din, idan so samu ne ma gabaki ɗaya ku daina masa. Ku kuma dan Allah duk wanda aka masa in ya san cewar baya yi, ya ɗauki hakan a matsayin kawai nishaɗi da mutane suke, ko kuma irin su mai da abun kuma wasa, tunda dai kun san harkar porn store nan da ya shigo dama sai da muka shiga uku, baka isa kai posting ba za a je a ce maka porn store. Duk wanda aka daga ce mata ciko porn store kuma ba ta yi, dan Allah ta yi haƙuri, kar ta ji haushi, ta yi haƙuri, wannan abin zai wuce. Komai da ake yin sa yana da limit. Sannan ina mai roƙon masu comment again da mu rinka ƙarfafa duk wanda kuka san cewar yana haƙuri da halittar da Allah ya masa yana fitowa. Kar mutum ya fito wani yana da tumbi a ce mai katon ciki porn store, ko kuma wani mai a rinka kushe halittar mutum. Idan mutum ya fito a yanda yake, ƙwara a fito a yaba masa, a ce wow, a ce kin yi kyau, a ce masha Allah. Mutum sai ya ji daɗi a ransa, ba zai ji kunyan fito da ainihin suransa ya bayyana ba. Wannan zagin da ake musu yawanci ma.